Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Dawowarsa daga Faransa, wato Paris, wurin taron karawa juna sani akan sha'anin noma da kiwo, mai ba gwamna shawara na musamman akan sha'anin siyasa da samar da wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, bayan kammala taron ne ya zarce zuwa ƙasa mai tsarki domin nuna godiya ga Allah kan samun nasarar gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da ya yi a shari'ar zaɓe, inda ya gudanar da addu'o'i na musamman akan hakan da fatar samun gudanar da mulki cikin nasara. Kauran Gwandu TV Online ke lale marhabin da babban SA. Ga kaɗan daga cikin bayanan Alhaji Kabiru Sani Giant dangane da ci gaban da aka samu na wutar lantarki a jihar Kebbi a cikin wata zantawa da Ƙaura TV.
Ranka ya daɗe, mutanen jihar Kebbi za su so su san musabbabi da kuma dalilin da ya sa kwanan nan ko kuma satin nan da ake ciki ana ganin canji ta fannin harkar wutar lantarki.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyyu karim. Wato wannan abun ba komi ne ya haddasa da shi ba sai irin jajircewa ta mai girma gwamna na ganin cewa al'ummar jihar Kebbi sun samu wuta domin ci gaba da ayyukansu na yau da kullum na sana'o'insu da kuma samun ma nishaɗi na cikin gidaje, da irin masu injinmuka irin niƙa, walda da sauransu, da duk abin da ya shahi abin da ke amfani da wuta, a ga cewa wannan wutar ta samu domin mutane su ci gaba da harkokinsu na kasuwanci, masu kankara ne da sauransu. To, bisa ga wannan abu ne mai girma gwamna muka zauna da shi da kuma su hukumar wutar lantarki domin tabbatar da cewa wannan wutar ta samu inganci na gari domin mutanen jihar Kebbi su amfana da ita. A can inda aka hito an samu irin waɗannan 'yan matsalolin da dama na rashin harkar wutan nan da sauransu. To, bisa ga haka ne ya sa muka yi tsaye, mai girma gwamna ya umarce ni na duk in kira mishi waɗannan mutane masu harkar distribution na wuta. Aka zauna kuma aka ga fahimci juna da kuma irin matsalolin da ake fuskanta, sannan kuma da za a bi a shawo kan waɗannan matsalolin domin al'ummar jihar Kebbi su samu wadatar wuta. Kuma alhamdulillah, cikin yadda Allah da iko ne waɗannan mutanen sun ba mu haɗin kai gwargwado yadda ya kamata, kuma sun yi ma mai girma gwamna alkawalin cewa insha Allahu za a ci gaba da ba da wutan nan gwargwado yadda kowa zai amfana da ita. Amma ba shi lokaci guda a ce ko ina an sake mishi wuta, saboda waɗannan na'urorin da muke da su ba za su iya ɗauka wannan nauyin abubuwan ba. To, bisa ga mai girma gwamna ma ya ba da approval na file na sayan transformer kusan guda 50, da kuma waɗannan manyan transformomin su ma ya ce a rubuto kamar da muka faɗa muku tun da farko na a tabbatar da cewa an saye su. Kusan waɗannan sha'anin ayyuka ana ɗauka ta yi ɗaya bayan ɗaya ne. Ba gwamnati ba za ta ɗawa kanta nauyi ta ce koyaushe lokaci guda za ta yi abubuwa lokaci guda ba. A'a, in an haƙa da wannan, gobe kuma sai a shiga wannan. Haka ne har a samu a fita matsalar da rayuwa ta samu kanta a cikinta. So insha Allah kuma waɗannan mutanen sun yi ƙoƙari, sun ba mu haɗin kai, kuma shi yasa kuna ganin dare da rana an kai yanzu huta ma ana kwana ita. Wani lokaci tun ƙarfe 9 na safe ya an kasu wuta, sai ƙarfe 3 za a ɗauke, kuma da an yi isha'i za a ga an mai da wuta, kuma sai kuma wani lokaci cikin dare a ɗauke su, kuma wasu ungu ne a ba su. Duk irin matsalar da ake samu yanzu na harkar sha'anin wuta, to cikin yadda Allah cikin wannan satin abubuwan sun kau, kuma za a ci gaba da ba da wannan wuta yadda ya kamata gwargwado. Tun ba mu shawarwari da irin abubuwan da ya kamata a yi, wanda shi in Allah so shi mai girma gwamna ya yarda ya amince zai ɗauki waɗannan matakan domin ganin nasarar cewa an samu wadata ta wuta a cikin jihar nan tamu, jihar Kebbi, insha Allah.
Kwanan baya ka yi tafiya, ba mu sani ko akwai wata alaƙa ta gyaran wutar lantarki sai gwamnati ya tafi.
Eh, wato abin da ke faruwa abubuwa ne wanda suka taso wanda kuma ya shahi jihar Kebbi, wanda yake mai girma gwamna ya tura ni na in wakilce shi ga wannan abubuwan. Na ɗaya dai akwai haka sha'ani na kiwon dabbobi wanda shine aka yi a ƙasar Faransa, yadda za a yi a shigo da irin waɗannan manyan shanun domin su dinga yin madara, saboda an fahimci cewa al'ummarmu suna buƙata da irin wannan madara ta shanu wadda ake cewa fresh milk. To suna buƙata da ita, to sannan kuma babu ita. To shine aka muka fita muka je muka diba muka zagaya, kuma mun ga waɗannan irin dabbobin akwai su.
Kuma mun fahimci mai girma gwamna shi na da sha'awa da ra'ayi na kawo irin waɗannan domin a taimaka ma al'umma mu su tsayi bisa ƙahonsu. Na farko dai, ana tunanin a faɗaɗa wannan abubuwan shi kai ga misali ga irin matan aure, a zo a ba su training, a faɗa musu quantity na abincin da waɗannan shanun suke ci ga yini. Sannan in saya ta waye, za su zube madara kilo abin ga lita 32, 30 zuwa 32 na madara. To kaga idan mace ɗaki ta samu irin wannan sanuwa da abin tatsan madara, ana iya samun ta kuma a sa ta cikin gurna kuma a saishe ta akan fari. Kaga kowa zai iya samun hanya ta masana'antar shiga da fita na arzikin ƙasa. So wanda abin da suke yi, sai su dinga saving kuɗi, suna rage bashin kuɗaɗen abubuwan da aka ba su har aka lokacin da za su waɗanda abubuwan za su zama nasu, sai su riƙe abinsu su ci gaba da abin. Kaga an taimaki al'umma kuma sun samu sana'o'in yi da sauransu. Sannan kuma game da sha'anin wuta, mun zagaya mun ga kamfuna da dama wanda suke a harkar sha'anin wuta, akwai na solar, akwai na grid da sauransu. To su ma dai mun shiga tattauna da su na in har wasu abubuwa ba su canza ba game da wannan kamfanin da muke da su na cikin gida, sai mu ɗauko na waje domin a tabbatar da cewa an samu ingancin wuta. Lallai waɗannan abubuwan suna cikin duka abubuwan da suka sa mu yi wannan tafiye-tafiyen, kuma na dawo da mai girma gwamna da rahoton da duk abin da ya kamata in bashi da shi. Kuma muna nan muna kan tattauna da su annan shugabannin na masu harkar wuta nan da su ma musamman na harkar manoma, wanda ke nan ba da daɗewa ba wannan abin za a mai da shi kan ɓangaren harkar agriculture ko kuma abin nan wannan ministry ta animal husbandry domin su ci gaba da waɗannan gudanar da abubuwan nan.
Ranka ya daɗe, idan muka dibi fannin siyasa, wanda yake kana jagoranci ne biyu, da gehen wutar lantarki da kuma gehen siyasa. Kacokan idan aka kalli ragamar 'yan jam'iyya waɗanda suka ba ku goyon baya har Allah ya ƙaddari wannan jam'iyya taku ta yi nasarar kama wannan karaga ta mulkin jihar Kebbi. Shin wani irin tsari gwamnati ke yi wurin ganin ta inganta rayuwar su waɗanda suka ba da goyon baya aka kai ga wannan nasara? Misali, kamar irin wasu ma'aikatan ne da ya kamata a ce an yi ma ciyamomi, wasu kuma an yi ga wasu sakatarorin dindindin da sauransu, musamman irin ƙirƙiro wasu ministrori da an kai wasu ma'aikatan ne waɗanda da can babu su a jihar Kebbi. Musamman kuma la'akari da ƙananan 'yan siyasa waɗanda ya kamata a ce an wa mukami irin na SSA, wasu masu ba da shawara ga gwamnati. Wani irin tsari ake yi domin a ga cewa an tafi da kowa gaba ɗaya?
Wato na farko, abin da son ka fahimta shi, babban abu na farko bai hi ƙirƙiro waɗannan ministry ba. Ministry da ƙirƙiro ana son a faɗaɗa ne domin a ɗauko al'umma su samu aikin yi. Matsala wadda muke fuskanta nan, kusan akasarin ma mutanen jihar Kebbi kashi 70 ko 65 nasu kusan duk ga gwamnati suka dogara. So amma tun da gwamna ya gane waɗannan matsalolin su ne a babban matsala wadda take cima al'ummar jihar Kebbi tuwo a ƙwarya, shi yasa an ka faɗaɗa waɗannan ministry, an ka buɗa, domin ka san da an buɗe ministry dole a ɗauki ma'aikata. To an ɗauki ma'aikata, kaga dole kowa ya samu aikin yi. Sannan na biyu, game da haka sha'anin board board da sauransu, su ma abubuwa ne wanda ake tsari a kansu. Ba haka ɗaya ne ake zuwa kara zube ɗaya a ɗauko mutane a ce an sa su a board ba. Tsari ne wanda ke sai an yi mutane waɗanda sun kasan ya kamata, sun cincinta, sun yi aiki, sun goge da aiki domin su kama ma mai girma gwamna ta yadda wasu ayyuka. Ba yiwuwa ka ɗauko mutum ɗaya kawai wanda bai san hawa bai san sauka ba ga sha'anin gwamnati aiki, ka ce ka ɗauko Local Government Service Commission ko abin ga State Civil Service Commission ko Primary Board abin ga ko abin ga State Assembly Commission, ka ɗauki aiki ɗaya ka ba wanda bai san makama aiki ba. So abubuwa ne wanda ke dole an zauna an zaƙulo mutane wanda suke da basira da hikima, sannan a aza su, sannan a yi musu goyo baya da waɗanda ba su da aiki ko kuma ƙananan ma'aikata, domin su ma su fahimci inda an ka nuha, saboda in lokacin su ya kai su ma suna iya zama bisa ga irin wannan matsayin. So abubuwa ne wanda kasance dole sai an yi musu tsari, kuma an tsaya an yi abin da aka ce ka a koma a gidan jiya. An tsaya an yi abin da ya kamata domin a samu mutane masu inganci wanda sun kasan abin da suka yi kuma suna da ilimin wannan abun. To shine a tsare-tsaren da ake yi kafin a aiwatar da ba da wannan mukaman ga mutanen da sun ka cincinta. Sannan game da harka SSA kuma, shi ma ana tsare-tsare na zakulo mutanen da an ka wahala da su Domin a ba su wannan matsayin don su zama dogaro da kansu. Ba an yi wannan matsayin ba ne a'a dan gobe an kai an ka wace shikenan kuma sai ka koma bi wani aiki. A'a, ka yi an aza ka ne dan in ka samu ka yi tanadin abin da ka samu, ko da ba wannan gwamnati ba ce, ya kasance kana tsaye bisa ƙahunka. To wannan su ne tsari da aka ɗauko, kuma su ce magana ta gaskiya wanda ya kasance kuma idan mutane suka yi haƙuri, duk wannan abubuwan da ni lissafa za a ga sun bayyana ba nan ba da daɗewa ba insha Allah. To abin da ke faruwa a gwamnatocin da suka gabata sun yadda harkar wutar lantarki only cikin garin state capital take. So in ka diba ka je wasu wurare kamar irin Suru da sauransu, shekara shekaru a kowane dama shekara suru ba su da so wutar aikin wutar lantarki yanzu a jihar Kebbi aiki ne wanda yake ko biliyan 20 kasa ba za ka iya ƙara wannan aikin ba. Biliyan 20 idan ka saka su ba za ka ƙare, amma za a ɗauka ɗaya bayan ɗaya wanda duk an ka samu dama wanda tana da hali sai a yi ƙoƙari a gyara nan. Nan bayan wata 4 ko 5 an haka kuma wani wuri za a yi ƙoƙari a gyara. To har zuwa lokacin da Allah zai ba da iko ya kasance duk waɗannan wuraren sun samu wutar lantarki. To insha Allah ga abin da ke ciki.
Sauraro, hira ta musamman muka kawo muku kai tsaye tare da babban mai ba da shawara na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato Alhaji Kabiru Sani Giant. Sai ku tare mu a mako na gaba domin jin sabon.
A cikin wata zantawa da Ƙaura TV. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abubakar Kalgo, Ƙaura TV.
Ƙaura TV Show and Entertainment.